Baya ga gagarumar nasarar da rundunar sojin ƙasar Nijar suka samu na daƙile mummunan harin da aka kai a babban birnin ƙasar Niamey, bayanai na ci gaba da fitowa filla-filla game da dalilin kawo wannan farmaki da ma abubuwa da aka shirya ƙarƙashinsa da ake so a cimmawa, wanda gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta bayyana cewa a nata ɓangare a shirye take ta fuskanci dukkan ƙalubale da ma makirce-makircen da ake ƙulla mata ta ƙarƙashin ƙasa.
Général shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana gaishe ku bisan duka ƙoƙarin da kuke yi, wanda kun ka yi, wanda za ku yi don da sauran zomo kaba, da sauran zomo kaba, don yadda mun ka taɓa gayi kuma kowa ya san haka ne za ta faruwa. Waɗannan mutanen da mun ka kora, mun tabbatar da ba za su barin mu lahiya ba. Su gare su bai kamata a ce mu babbaƙun mutane da ba su ɗauka da kowace daraja ba, a ce mun zo mun yi musu wagga kora wadda mun kai musu, wadda ko waɗanda a masu ƙarhi a masu ko waɗanda sun kai su ƙarhi ba su taɓa yi musu ba. Wannan duk abin da za ya faruwa daga baya mun san da ya faru, amma dan haka nan mu da yake mun san Allah ne mun ka sa gaba, Allah ne ya sa abin da ya faru ya faru, kuma Allah ne za ya sa wa duk niyyarsu, duk niyyarsu, duk bakan niyyar da a gare su, Allah ne insha Allah zai wargada sheta. Wannan babu makawa, ba ya da ɗaya biyu. Duk abin da sun ka kulla, tun da mu mun sa Allah gaba, duk abin da sun ka kalla Allah yana wargadar shi. Abin da ya faru shekaran jiya ba nan bane za su tsayawa. Abin da ya faru shekaran jiya, ni sai in ce shirin wani abu ne a gaba. Sai kawai mu yi hankali, mu buɗe ido da kunnuwa, mu ga abin da za a yi, mu ga abin da ke faruwa kusa gare mu, mu ga abin da ke faruwa kewaye gare mu, don saboda a kowane lokaci muka ga abin da bai kamata ba, mu gaya ma waɗanda annan saboda shi. Ko da yake Nijar kowa zam soji, kowa ya zam FDS, don dole sai haka nan ƙasa ke iya ci gaba, irin wanga ƙasa tamu da ta jayo yadda président ya ce waɗanda sun kamari aljannu da yawa, ba kamarin aljani ka zo gidanka ka kwanta. Mun mari aljannu, bai kamata mu zo mu kwanta mu ce muna hankali kwanta ba. A'a, in muka yi haka nan kenan mu ne abba mu san abin da muka yi ba. Ba a daɗe ba président ya yi signer décret na mobilisation générale. Ba zan waza ni in yi zancen menene mobilisation générale, akwai waɗanda an ka sa su yi wannan zancen, kuma ko ta yaushe suna nan suna gayi. Amma abin da nake tsammani ya zama yalla wasu ba su gane abin da ake nufi da mobilisation générale bukin ba. Sokaci wanda zani bisa harkar zancen mobilisation générale shine da kaji an ce mobilisation générale, kenan an ce a shirya, akwai abu wanda za a yi, babban abu wanda ke da buƙatar kowa ya ɗame wandon shi da kyau, mata su ɗame zannuwansu da kyau, saboda akwai abubuwa da yawa masu ƙarfi waɗanda ke buƙatar wannan shirin. Shi yasa président ya yi décréter kin mobilisation générale.
Shi kau in aka ce akwai wani abu wanda ke nan ga neman ya cuta ma ƙasa, ha aka yi décréter mobilisation générale, kowa bakin inda yake, bakin nashi ƙoƙari, shi ne ya kamata ya duk abin da ya ka iya yi, don saboda radda wannan buƙatar ta zo, kowa yana shirye. Amma mu da a soji mun san abu guda, shi ne wanda ya fi zama ƙwararren soji, wanda ya fi iya shiri na yaƙi, shi ne wanda ke cin yaƙi yahin a fara shi. Ni na yi da son mu ci wanga yaƙi yahin ma mu fara shi. E, in muna son mu ci wanga yaƙi yahin mu fara shi, mu soji mun san abin da ya kamata, shine muke son mu gaya muku. Shine kowa ya buɗe ido da kunnuwa da duka abin da yake iya yi. In dala ya kamata ka sa don ka samo wani labari wani wuri na abin da ake da niyya wanda ba na ƙwarai ba, ka gaya mu waɗanda ke ɗauka sanka bisa hakanin kin, ka yi bakin naka ƙoƙari don irin wannan ya faru, don saboda a kama wanda ke son yin wannan abin, ba sai an sa bindiga an halbe shi ba, ko kuma ba sai an yi halbe-halbe ba. Don saboda halbe-halbe wannan bai da unhwani, dan da an ce an fara halbe-halbe, Allah kaɗai ke iya kiyayewa ya zam ba a kashe wanda bai san hawa bai san sabka ba.
Mun zo mu kawo goyon bayanmu da kuma nuna amincewa da yardanmu na cewa wannan magana magana ce da ta shahe mu, in ce a sahun gaba, tunda wannan majalisa tamu ta ƙunshi duk kowa da kowa a cikinta. Kowa da kowa a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da wakilin shi a cikin wannan zauren. To wannan zauren, nauyin da aka bashi nauyin nazari ne, nauyin tunani, nauyin shawara da jama'a, da kuma ba da shawara ingantatta mai mahimmanci, musamman wannan zancen da ya shahi wanga tsari da aka yi na wafasa, cewa mutane su motsa, su tashi gaba ɗaya, kowa ya nuna ban gaske shi ga ƙasa. Kokowa ce ta wa kai, kokowa ce ta yi ma ƙasa, kokowa ce da ya kamata kowa da kowa, kamar yadda General Ibro ya yi magana yanzu, kowa bai kamata ba ya hana kanshi yin abin da yake iya yi wanda ya cancanta a yi don taimaka ma tahiyar wannan, don yi ma kanmu garkuwa, saboda wannan kokowa, kokowa ce ta mutunci, ta mutuntawa, ta garkuwa, ta garkuwa don ƙasanmu, ta garkuwa saboda al'ummar ƙasanmu da arzikin ƙasanmu da kayan da muke da shi. Kenan dole ne in mun tashi gaba ɗai a matsayinmu na 'yan ƙasa, da hukumomi da 'yan ƙasar da ma'arzatanmu da talakawanmu da kowa da kowa, kowa na iya ka tashi gudunmawa, musamman ga irin wanga aiki na gari da mun kai cewa a zo a yi sallah, a yi alƙunut. Mu mun san da makaminmu babba shine Allah, kuma mun haɗa ma Allah, mun yi addu'a, mun haɗa mashi. An ce addu'a makamin mummuni ce, ita ce mun kai unhwani da ita a nan cikin ƙasar, musamman wanga wurin da aka ce ma Place de la Résistance, ya komo yanzu an sake suna, an ce Taharnaka. Kenan wanga wuri ne sai da an kai wata 4 lalle muna tsaye. To ƙarshen ta sai gaga Allah da yake shine yake da dubarun shi, Allah sai ya kaddari wannan abun yanzu mun mance shi, ya shiga cikin tarihi. Turawan Amurka su ma haka, su ma Allah ba mu sa'a kan su, muka same su suka tahi salum alum aka tai. To shine ma General Ibrahim ke faɗi yanzu, ko mu ba sai ta kai abu gaba. Mu muna son Allah Ubangiji sarkin sarauta, tawakkaltu alallah, Allah Ubangiji ya wargazar da duk mugunyan niyyar su kafin su tabbata. Allah Ubangiji sarkin sarauta ya zub da mutuncinsu a cikin idon duniya, domin duniya ta shaida zalunci ne suka yi muna.
Zalunci ne aka yi muna shekara da shekaru, yanzu Allah ya kawo lokaci na mun gane kuma mun niyya, mun tashi za mu kare kanmu da kanmu, za mu kare ƙasarmu. Mun haɗu da 'yan uwanmu na AES, su ma da su da mu yau mun zan uwa ɗaya uba ɗaya. Kukanmu guda, kokowar mu guda, yaƙin mu guda, hanyar mu guda. To ya kamata mu ƙara danƙon juna, mu ƙara son juna, kamar yadda Colonel Sidi ya faɗi na cewa iri ma te haabi ga folloŋ, iri ma te dooni boŋ folloŋ. In muna son abun ya tabbata, dole sai mun gama ƙarfi da ƙarfe a matsayinmu na 'yan ƙasa, mu yi kamar irin wannan da an ce kaf a ce mutane su shirya.
Babbar ƙungiya M62, muna gode ma kowa da kowa. Wannan sallah da muka yi da alƙunut da addu'a da muka yi, Allah ya ji kukanmu, Allah amshi addu'o'inmu, Allah kare ƙasanmu. Duk wani mai mummunan niyya, ko cikin ƙasa yake ko waje yake, Allah Ubangiji ya karya niyyar shi. Allah kare sojojinmu wanda suke kare mu dare da rana, suke kare ƙasanmu. 'Yan uwanmu sojoji da farar hula wanda suka samu jikkata ko wanda suka rasu, Allah Ubangiji wanda suka rasu ya gafarta musu, wanda suke jiya Allah ka musu afuwa. Allah ba mu ƙarfin kare ƙasarmu.
Kowa ya ga, kowa ya ji abin da ya faru cikin ƙasarmu ta Nijar, cewa da hilin jirgi inda wasu mugga sun ka zo sun ka kawo hari cikin dare. In ba ku manta ba, lokacin da abun yake faruwa, na fito na ɗan bidiyo guntu wanda muke kira da al'umma don su tashi su yi tsaye kamar yadda an ka saba. Al'ummar mu ta Nijar, akwai abubuwa da nake so na yi ɗan tuni da jan hankali ke mutane su gane wurin da muke. Kuma gaskiya muna fata, muna roƙon wanga jawabi na mutane su kama don ya samu ya shiga ko'ina. Kanda a zo a kawo hari nan cikin Yamai, kuma a hilin jirgi. Kuma kowa ya san waɗannan da sun ka zo sun ka kawo harin nan, in ba ku manta ba, shugaban ƙasa da kanshi ya yi bayani ƙasashe da shugabannin da an laɓe bayansu. Amma da yawa ba su san menene manufarsu ba na su zo su kawo wannan hari. Kun ga na farko, suna dibi, suna tunani da cewa akwai inda an ka aje uranium wanda kwanan baya kun kai an kai ta zancen cikin ƙasar ga. Gurinsu, fatansu, su zo su kawo hari ma wannan wurin don su ƙara kaɗa al'ummar Nijar cikin wani masifa wanda kuma Allah ba zai taɓa raida ba, ba zai taɓa ba su nasara ba, kamar yadda kun ka gani. Tunda su tunaninsu shine in sun kai wannan aiki za su samu nasara inda za ta kai jirgi bai zowa cikin ƙasarmu, jirgi bai tashi cikin ƙasarmu, su ƙara kaɗa al'umman cikin wani yanayi na wahala, wanda muna fatan kar Allah ya ba su nasara biskan abin da suke na suna yi. Amma muna son ƴan Nijar ku sani, ku yi tuni, kuma mu gane wani irin shugaba ne Allah ya ba mu. Shugaban ƙasa sai da ya yi yawo cikin ƙasar ga lungu da saƙo, ya yi tahiyar da ya ci wajen kilo 400,000. Akwai inda ya shiga da mota, ko wani ɗan kasuwa bai tahiya da mota can, saboda cewa zai yi wahala zai yi, sai dai ya hau jirgi. Amma kun ka ga shugaban ƙasa ya shiga mota cikin ramu, cikin menene, komi cikin wani irin yanayi, don ya je ya iske inda al'umma take, ya gaya musu. Mu kasance masu gina maganganun shugaban ƙasa. Mu kasance masu nazarin, masu sauraren abin da ke gaya mana. Mu kasance kuma masu yaɗawa, masu rayar da duk wani lokaci mu fito muna rayar da, muna yaɗa abin da shugaban ƙasa ke nuni ma ƙasar tamu ta Nijar. Dan ya san abin da a bayanmu. Dan ya san abin da a kore da mu. Dan shi ne kun ka gane shi lokaci duka yana tsaye dare da rana, yana yin jawabai, yana yin bayani da harshen da kuke ji don ku gane abin da ake nufi. Da harshen da kuke ji zai awa 4, awa 3, awa nawa yana muku bayani don ku gane wai A'a, son ne ake a kaɗa ku cikin masifa. Son ne ake a kaɗa ƙasar ga cikin wani ƙangi wanda ko a zo a kawo taimako su in su samu ne kar a samu ga hanya. Ya hito ya ambaci sunayen shugabannin ƙasa irin su Talon ne, irin su Alassane ne, irin su Macron ne. Kun hito kuna wasu maganganu waɗanda ba su ba. In bai gaya muku gaskiya ba, shi da ya san abin da a ƙasa, shi da ya san abin da a ɓoye ƙasa, to wasu mutane ne ma hankalinsu ne ma ba a san inda yake ba. Ba suke kullum tunanin mutane ne wai kamar yana zargi. Wa ya ce muku zargi ne? Ku kun aza akwai wanda ke da bayanai na sirri na sama da shi cikin ƙasar ga? Kun aza akwai wanda ya hi shi sanin abin da ke faruwa a ɓoye wanda ake na ana shirya ma ƙasar ga? In bai hito ya faɗa ma mutane ba, mene ne kuke son yayi? Mene dai ne ake son yayi? Mutumin da ya riga ya ɗauki rayuwar shi, ya ɗauki komai nashi ya ba ƙasar ga, ya ɗauki duk abin da ba ku tunani ya ba ƙasar ga. Saboda me? Saboda mu gane mutanen da ke yaƙan mu ke ba son mu ne suke ba, kansu ne suke so. Akwai buƙatunsu da suke son su cimma ne. Akwai kenan don haka dole ne mu tashi daga kwana, dole ne mu gane abin da yake nuhi, dole ne mu gane da cewa yaƙin goha dole sai mun yi shi. Kan mu kasance masu mutum ya kama ƙasar ka hari, kana tsoron faɗin sunan shi, kana tsoron gaya mu duniya ga wanda ke ma abin. Dole ne sai an yi. Dole ne sai mun yaƙi, mun kare ƙasarmu. Wanda kwanan sun ka ƙare kuma mutuwa ne za su yi, wanda a kwanan ba ƙare ba kuma rayuwa ne za su yi. Dole ne sai an yi, Nijar ta samu lahiya, al'ummar Nijar ta samu lahiya. Kan mu zan mu saki kanmu mu zan kara zube. Kan mu gaida duniya tana muna walakanci. Kan mu gaida wani Talon ɗan ƙaramin mutum, ƙyan ƙaramin ƙasa ta zo ta samu tashi hankali, wai mu ce muna tsoron ambata shi. Kan mu gaida irin ƙananan ƙasashe irin su Cote d'Ivoire su zo su a ce wai su ne za su zo a baya suna yi muna ɓanna, suna neman su sa mu cikin bala'in da ba mu hita. A tunanin ku in sun samu sa'ar da sun ka zo nema ga yau ina ne ake ko mai taimako ba a samu mai shigowa Nijar kama Nijar taimako. Sai dai a tsaya daga nesa ana cewa kar ku zo akwai radiation, kar ku zo akwai kaza, kar ku zo, kowa gudun mu zai yi. Kenan dan me za mu tsoron abin da shugaban ƙasa shi ya riga ya sa kanshi? To mu muna tare da shugaban ƙasa ne, ba wai 100% ba, rai sama rai. Kuma duk wanda ya hito ambaci sunan shi, muna goyon bayan shi dan mun san abin da annan. Kuma duk inda zai shiga da mu, mun bi shi rai bisa rai, kuma za mu tahiya. Ba za mu taɓa raida ba, ba za mu taɓa raida ba. Duk inda abin da zai girmama ƙasar gaitse, wallahi muna bayan shi rai bisa rai, sai dai mu tamu ta ƙare. Amma ba za mu taɓa gani ba yau Allah ya kawo mana mutumin da ya zo ya buɗe idanun al'umma, ya buɗe idanun 'yan ƙasa, ya ɗora mu sama ga hanya, sai mu zo wai mu mai da kanmu wasu iri, wai muna sauna, wai har ana wai ganin wai kamar yana yawan zargi, yana yawan kiran sunan wata ƙasa da shi. Wacce muku zargi na? Abu ne, labari ne tabbatacce. Labari ne tabbatacce. Kun san hanyoyin da an ka biyo an ka hari? Ku a naku tunanin mutanen nan suna tasowa da motuna su zo nan su kawo hari. Kun san yadda an kai an ka hari? Kenan tun da ba ku san yadda an kai an ka hari ba, kuma dole ne ku gaida da abin da yake gai. Dole ne kuma mu gane menene yake so. In kan shi ne yake so, in milkin ne gaban shi, bai yi wadda an kai baya, bai ta yayi kwancin shi, ya bar mu turawan ƙasar. Mai ba ita bace. Ko a kashe ko ƙasa Nijar ta gyaru. Duk wani mai wani saune saune shi, wani mai ɗan tsoro tsoro shi ka bar kai, mu bar minahici, har da minahici, mu bar minahici. Mu bar minahici. Ya yi yawo cikin ƙasar ga, ya yi kilo 400,000, duk maganganun da ya yi, ina suke? Wane ne kenan ke rayar da su? Bisa kan mene ne ake zamne? Mu bar minahici mana. In ana son ƙasa ta gyaru, a bar minahici, a kama mu shugaban ƙasa a yi aiki. A kama mu shugaban ƙasa da mata da maza da tsohi da yara, a kama ko da duwatsu yaƙi ake, sai Nijar tashi cikin wahala. Ba ku ga ƙasashen da ake mata da maza ke yaƙi ba, da ƴan yara da duwatsu ana kashe su? Dan me mu ba mu zama muna tsoron wai kan wata ƙasa ta buge mu? Mu kama mai duk in wanda ƙasar take ta buge mu kama ko da duwatsu wanda ake, kuma sai an ci nasara.
Dan me za mu tsaya baya baya, muna baya baya? Shi ya ba da ran shi, shi ya hito yana magana, shi ya hito yana kare al'umma, shi ya hito yana kare ƙasa, ya hito yana gayin sahihan labarai, ya hito yana gaya muku abin da ɓoye. Ya yawace Nijar lungu da saƙo, ya ce ku tashi daga barci. Ya yawace ya ce mutanen ga ran muna suke so, arzikin ku ne suke so, ba zaman lafiya kuke so ba. Wai a komo wai wasu ɗan Nijar suna tsoro, wai wani yana ne yana tsoro. To kuma muna ƙara kira da gwamnati bisa kan jan ƙoƙarin da take nan na yi na daƙile irin waɗannan abubuwa, a ƙara mai da hankali. Kowa ya san abin da ke da fara yau cikin ƙasar da cikin jihar ta Yamai. Wanga abu da ya faru, kowa ya san da haɗin bakin mutane na. Kenan gwamnati bisa kan ƙoƙarin take a ƙara ƙoƙari na samun hanyoyi na daƙile irin waɗannan abubuwan, na daƙile irin waɗannan abubuwan. Fuske kowa ya san yadda al'amarin yake na yana tafiya. Kan ku koma raida da baya-baya. Yadda shugaban ƙasa ya yi tsaye ya muka komi nashi don ƙasar ta zama lahiya, wallahi mu kasance bayan shi 100%. In mutum baka iya, da bakin shi gai ya ce wagga hanya da Nijar ta Hausa ba a komawa baya. In baka iya kuma ka sabka. Jirgin Annabi Nuhu na, in ka ki shiga halaka za ka, kuma waɗanda a cikin tsira za su yi. Ko ya nitse, wurin ƙwarai za su hita, balle bai nitsewa. Kai in baka zama ciki ka hita. Shugaban ƙasa da kanshi ya ga haka nan. Babu wani kamar kakkai tunanin wani abu yana faruwa, to babu abin da bai faruwa. Wagga hanya da ake samanta ba a kamar ita ce. A tsaya a yi aiki na gaskiya, a yi gwagwarmaya wadda ya kamata cikin ƙasar ga. Kan mu koma raida, mu koma laɓe-laɓe ga inda gaskiya take. Mu zamanto masu gina maganganu. In shugaban ƙasa ya magana, mu gina maganganun shi mana. Shugabanmu ne, limamin mu ne, ya yi to ya yi magana, gaskiya ne, mu bita duk inda za a kai kuma a kai. Bai yiwuwa mu samu daɗi haka, bai yiwuwa a samu sauyi haka. Kun ji ko jiya ma General Ibigo da kanshi ya bayyana su masu waɗanga aikin ba su bari, saboda an yanke musu daɗin da suke samu. Yo kai a tunaninka cikin rashin hitowa, cikin ɓoye mugu, cikin ba wani mugu hanya ya zo, kai a tunanin da kai da kake haɗa bakin ma a zo a yi irin wata ɓanna, in wata ɓanna babba ta faru, kai a tunanin kana hita? Kai da ke cikin ƙasar ma ba ka hita. Duk waɗanda ke haɗa baki ana irin waɗannan abubuwan, in an kai ɓannar da an kai ɓanna, su ma ba su hita. Ƙasar da kuke gani, Niger inga da kuke gani, yadda shugaban ƙasar da kanshi ya ce duk wanda ya aza CNSP ko wanda yake ma wanga aiki, to ba ya yi lalan lissafi. Shugaban ƙasa General Tiani mutum guda ne. Yau yana saman milki, gobe tana kasance ba shi ba ne saman milki. Yau yana da rai, gobe tana kasance bai da rai. Mu duka muna da rai, gobe tana kasance ba mu da rai. Mai ƙasar tana nan, al'umma kuma sai ta kasance ciki. Menene mun kai wani sako? Menene za mu hiddowa? Shine zancen fa. An yi milkin can baya shekara da shekaru ba a zo nan ba, yau su sun zo nan, kuma da sun ka zo rayuwarsu ce sun ka ɗauka sun ka muka. Kun san horautar da aka yi a kashe su? Kun san irin horautar da ake yi ana nema a kashe su? Duk da haka sai da ya ɗauki motoci ya shiga lungu da saƙo cikin Nijar don ya faɗa ma mutane irin wagga rana tana zuwa. Kuma ya hito ya gai bayani ga abin da ya faru mutane, kuma ana so ana ta wani zancen banza, zancen yohi. Ana ta wasu maganganu waɗanda ba su ba. To mu abin da za mu gaya muku kuma ku tabbatar, wallahi ba 100% ba ne bisa wagga hanya da yake. Mu rai sama rai ne muke samanta, rai sama rai ne. Kuma duk mai wani gurɓataccen tunani wanda yake dibin ana iya yin wani abu sai a yi wani abu shi ya cimma wani abu, bai yi. Wallahi ba ta cikin Nijar, ba ta yi. In kana son ƙasar ga, in kana son a yi aiki da gaskiya, ka tsaya a yi aikin. Duk wani tunani da aka gare ka bai yi, ka sake. Bai yi, wagga hanya ita ce, bai yi, babu wata. Bari ma wani tunanin za a yi wani abu sai a yi wani abu, komi ba a yi. In Allah ya yarda, Allah na tsare da shi, ka kai na tsare da shi. Ku yanzu a tunaninku wagga tahiya ba tahiya Allah ba ce? Ba ku ga yadda yake yawo ba, ba ku ga yadda yake cin abinci ba, ba ku ga yadda yake sha ba. Kai ne ka tsare shi, kai ne ka bashi lahiya, kai baka san Allah ne yayi wanga ba.
Shugabannin nan ba mun ga yadda ake mulki ba, wani ko iskan kuda ana barin ya kai gare shi, shi baka ga yadda yake yi ba. Kenan dan haka mu tashi mu yi tsaye da kanmu, mu kasance masu ba shugabannin mu goyon baya, mu kasance masu gina maganganun shugabannin mu, mu kasance jarumai kamar yadda gai, kan mu raida da walakancin ƙasar duk wata ƙasar duniya. Mu ba walakantattu ba ne, Niger ba walakantacciya ta ba, ba walakantattar ƙasa ce ba, mu masu asali ce, kuma ƙasar mu mai ƙasar asali ce. Kan mu raida, kan mu ji tsoron kowace ƙasa da tace za ta yaƙa mu, kai kowace ƙasa da tace za ta yaƙa mu, ko da zuwa ku ne, billahi lazi mu yaƙe ta, mu yaƙe ta, ko menene za a yi a yi. Dan mi? Kenan muna fatan a ci gaba da yi, a ci gaba da irin waɗannan addu'o'in da ake na ana a ci gaba. Zaman lahiya mun gaya muku, ko wajen kokowa sai ne ba, zaman lahiya abu ne da dole ne a matsayin kan ɗan ƙasa ka ba da gudunmawa ƙasar ka ta zama lahiya. Ba abu ba ne da sai in an ba kuɗi. In ka ce sai in an ba kuɗi sa'annan ƙasar ka ta zama lahiya, ba a samu zaman lahiya. Paske ko da akwai shi, in baka da kuɗi sai ka sa tashin hankali. Ku mu ba da gudunmawa a samu zaman lahiya, kamar yadda malaman mu suke suna yi, kamar yadda sarakunan mu suke suna yi, kamar yadda duk wasu magabata dattawa suna yi. Mu guji rarrabuwar kawuna, mu guji masu kawo mana bambanci bambanci, mu guji masu son su gurɓata mana tunani. Mu san da ƙasar ga guda ce, in ta kasance mun kasance, in bata kasance ba kuma mu ba mu kasancewa. Shi dai ne nake son in ce.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar Afirka, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.